وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu da muke na Misbahus Salik, yau za mu yi darasi na biyar. Za mu tashi inda mala yake cewa wa athbitan lil anbiyal amana wa sidqa wat tabligha wal fatana wa kulluhum bil mu'jizati uyidu wa khairuhum khitamuhum Muhammadu. Wa athbitan, ka tabbatar da al'amana, amana lil anbiya ga annabawa. Lil anbiya ne sai aka shafi hamzan saboda waƙa. Ka tabbatar da cewa annabawa suna da amana, wasidika da gaskiya, cewa su masu gaskiya ne, wat tabliga da kuma isar da aike, wal fatana da kuma kaifin hankali. Ka tabbatarwa da annabawa al'amana, cewa su amintattu ne, ba su ha'inci Allah subhanahu wa ta'ala wajen isar da aike ba. Ma'ana sun ba da manzoncin yadda aka aiko su da shi, saƙon da aka ba wa annabawa su zo da shi, yadda aka ba su haka suka zo da shi, babu daɗi babu rage. Inda za su yi ƙari sun yi ha'inci, inda za su yi rage kuma nan ma da sun yi ha'inci. To ka tabbatarwa da annabawan nan. Annabawa su ne waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko su su zama jakadunsa, su zama wasiɗa tsakaninsu da mahaliccinsu. Allah ta'ala ya aiko manzo na farko shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Amma annabi na farko shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Abul bashar, baban mutane. Mutane suna kan fitira, suna kan addinin musulunci. Kowa aka haife shi akan bautawa Allah ta'ala shi kadai, bai san wani abu ba sai bauta. Tafiya na tafiya, mutane sai suka kama shirka, suka kama bautan wasu abubuwa daban ba Allah ba subhanahu wataala, wanda shaidan ya ƙawata musu wannan abu. Suka yi mutum mutum na wasu bayin Allah na gari, shaidan ya sa su suka yi, daga baya kuma shaidan ya sa ‘ya'yansu suka dinga bauta musu, suka ɗauke su abun bauta. To daga nan sai Allah ta'ala ya aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shine awwalur rusul, farkon manzo, farkon manzo. Sannan ana tafiya a aiko wannan manzon, a aiko har aka zo kan na ƙarshen su, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine na ƙarshen gaba ɗaya. To Ubangiji ta'ala yana aiko manzanni da annabawa don tabbatar da tauhidi, domin kira zuwa ga bautawa Allah ta'ala shi kaɗai, kada a yi masa shirka. Akwai annabi, akwai manzo. Idan an ce mutum rasulun, manzo, to ya haɗa hadda annabtan gaba ɗaya. Amma an ce nabiyun kawai, shi ba manzo ba ne, to annabtan ne babu manzonci. Wasu malamai suka ce bambancin tsakanin manzo da annabi, shi manzo an masa wahayi kuma an umurce shi ya isar da wannan wahayin zuwa ga mutane. Shi kuma annabi an masa wahayi amma ya yi aiki da shi shi kaɗai kawai, kada ya isar wa kowa. Wannan maganar malamai sun yi raddinta cewa ba haka ba ne. Dukkaninsu Allah ta'ala ya musu wahayi, da manzo da annabi, sannan kuma dukkaninsu an umurce su su isarwa al'umma su saƙon da Allah ta'ala ya musu wahayinsa. Sai dai bambancinsu, shi manzo ana aiko shi da sabuwar shari'a ne, ba irin shari'an annabin da ya zo kafinsa ba. Saboda haka idan ya zo shi shari'arsa sabuwa ce, ta shafe duk shari'o'in da wa'ancan ya zo da shi, in ba tauhidi ba. Tauhidi shi kuma guda ɗaya ne, ba a shafe shi da labaran da wani annabi ya bar na gaibu. To da haka manzo Allah ya masa wahayi kuma ya umurce shi ya isarwa da mutane wahayin, kuma saƙon da aka bashin, addinin da aka bashi sabo ne. Shi kuma annabi an masa wahayi ya isarwa mutane wahayin, amma bai zo da sabuwar shari'a ba, ya zo ne ya jaddada shari'an da annabin da ya zo kafin sa ya zo da ita, wato manzon da ya zo kafinsa kenan.
To shi yasa shi manzo ɗungurungun an saukar masa da wahayi ne sabo, sabuwar shari'a, kuma yana kiran mutane waɗanda ba su da addini, ba sa bautan Allah ta'ala shi kaɗai. To shikenan sai zo ya kama da'awa, ya yi ta gwagwarmaya da jama'arsa, lalle a bautawa Allah ta'ala shi kaɗai, kada a yi masa shirka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu taghut. Saboda haka a bautawa Allah ta'ala shi kaɗai, a nisanci duk wani abun bauta ba Allah ba. To amma shi kuma annabi, wani annabi ne ya zo, manzo ne ya zo da addini, to sai addinin yake neman ya lalace ko kuma a yi soko-soko da shi, ma'ana har abun yana son ya zama kaman bayan da annabin ya zo da shi ba. Wasu sun shigo da wasu bidiyoyi ko wasu sun shigo da shirka a cikin tauhidi. To sai a aiko wani annabi ya zo ya jaddada shi wannan addinin da manzon da ya zo kafin wannan annabi ya jaddada shi. Wannan shine galibin annabawan Banu Isra'il, sun zo suna jaddada addinin da manzannin da suka zo kafin su. To wannan shine annabi, shi bai zo da sabuwar shari'a ba, amma Allah yana masa wahayi kuma ya umarce shi isar da wannan. Wannan kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine annabi na ƙarshe, kuma babu wani wanda zai zama annabi bayansa, to sai malamai na al'ummarsa suka ɗauki nauyin abun da annabawa suke ɗauka na da'awa, na jaddada addinin da ya zo kafin su. Shi yasa ya ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, malamin al'ummata kamar annabawan Banu Isra'ila ne. Kamar yadda annabawan Banu Isra'ila suke jaddada addinin manzon da ya zo kafin su, to haka malamin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke jaddada addinin annabinsu sallallahu alaihi wasallam. Kenan yanzu babu annabta sai dai malamai kawai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warathu al ilma, faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir. Malamai magada annabawa ne. Me suka gada? Sun gaji ilimi da da'awa. Manzon Allah sallallahu ya ce ba su gaji kuɗi ba. Yawa annabawa ba a gadon su ma in kuɗi suka bari, duk abin da suka bari sadaka ne. Yace ba su gaji dirhami ko dinari ba, ma'ana ba su gaji kuɗi ba, sun gaji ilimi ne da isar da saƙon. Duk wanda ya ɗauki ilimi ya zama sana'arsa neman ilimi da isar da ilimi da karantar da shi, wannan ya riƙi babban rabo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami yana zama magajin annabi idan yana wa'azi, idan yana karantar da al'umma, idan yana da'awa, in yana gyara mutane tauhidinsu da ibadansu da mu'amalansu. Wannan shine aikin annabawa, wato na Banu Isra'il wanda suka zo bayan manzon da aka aiko musu. To wannan su ne annabawa. Da su manzannin da annabawan gaba ɗaya dukkaninsu aminai ne, suna da amana. Wato manzo shi annabi ne, shi yasa ya fi annabi kawai. Kullu rasulin nabiyun wa laysa kullu nabiyyin bi rasulin. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne ya zama manzo ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa duka siffofin guda biyu, annabi ne kuma manzo ne. Shi yasa shari'ansa da ta zo ta shafe shari'an Annabi Musa, ta shafe shari'an Annabi Isa alaihi salatu wassalam da annabawan da suka zo kafin sa. To ka tabbatar musu da amana, cewa su masu amana ne. Menene dalilin cewa annabawa suna da amana? Shine Ubangiji ta'ala ya ce a bi su, kuma ya tsoritar cewa kada a saba musu. Saboda haka umarni da Allah ta'ala ya ce a bi annabi ko a bi manzo, wannan yana nuna amini ne, amincacce ne. Da ya tsoritar da kai ce kar ka saba wa manzon Allah, wannan yana nuna cewa amincacce ne. Ubangiji ta ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abunda manzo ya zo muku da shi ku yi aiki da shi, abunda ya hana ku kuma ku hannu. Kuma ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Allah da'a. To da maha'inci ne Allah ta'ala zai ce a masa da'a? Bai zai faɗa ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kuna son Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya so ku. Kaga wannan amara bi da'atihi, wannan dalili ne cewa amincacce ne. Sannan wa hazzara min mukhalafatihi, ya tsoritar kuma kada a saba masa. Yace falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
Wa'anda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to su yi kaffa kaffa, kada masifa za ta same su a nan duniya, wato shine azzaigu wa dalal, wato bata. Duk wanda ya saba manzon Allah sallama, bai yi imani da shi ba ko bai bi hanyarsa ba, to zai bata a nan duniya. In bai imani da shi ba zai kama shirka, in bai riƙe sunnarsa ba zai kama bid'a. Sannan kuma akwai azaba mai raɗaɗi da take jiransa idan an yi tashin alƙiyama. Inda ba amincece ba ne za a ce kar a kuskura a saba masa. Sannan Allah ta'ala zai ce duk wanda ya saba masa ɓacecce ne, kuma zai tadda azaba ranar alkiyama, da ba za a faɗi haka ba. Ko da haka annabawan Allah amintattu ne, duk abin da suka faɗa haka ne, Allah ta'ala ya aiko su, ba su ha'inci Allah ba subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya ce annabi maha'inci ne, shikenan ya kafircewa annabi, mutum ya yi ridda, ya bar addinin musulunci. Idan mutum ya faɗa da bakinsa ko ya ƙudurta a zuciyarsa. Amma wani lokacin za ka ga mutum da bakinsa bai zai ce annabi maha'inci ba ne, bai zai ce manzo Allah sassama ya ha'inci Allah ba, a zuciyarsa bai zai ƙudurta ba, amma ayyukansa kuma suna nuna haka, suna nuna haka. Manzo Allah sassama ya zo da addini kamili cikakke, bai bar duniya ba sai da ya koya musu duk abin da ya kamata ya koya musu na addini. Ma min khairin, sabai suka ce, ma min khairin illa dalla ummatahu alaihi wa ma min sharrin illa hazzara ummatahu minhu. Babu wani alkhairi face ya nuna wa al'ummarsa, ba wani sharri face ya tsoritar da su kasu bi wannan sharrin. Anas bin Malik ya ce babu wani tsuntsu da yake tashi sama da fuka-fukai face manzo Allah sama ya ba mu ilimi a kansa, ya gaya mana ilimi a kansa. Salman al-Farisi, Yahuda suka tambaye shi suka ce laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-qira'ata, annabinku ya koya muku kowane irin abu har yanda za a yi ba haya. Yace ajal, nahana an nastaqbil al-qiblata li bawlin aw gha'id aw an nastanjiya bi raji'in aw azam. Manzo ya ce eh haka ne, manzo Allah sallallahu ya koya mana komai har yanda za mu yi ba haya. Yace kar mu fuskanci alqibla in za mu yi ba haya ko za mu yi fitsari. Sannan ya hana mu yin tsarki da hannun dama, ya hana mu yin tsarki da foge ko da dutse ko kuma da kashin dabba. Duka wannan manzala sa koya al'ummarsa. Manzala sa bai bar duniya ba sai da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau Allah ta'ala ya saukar muku, wato ya cika muku addininsa, ya cika muku ni'imarsa, ya yardar muku musulunci shine addini. Haka addinin ya cika. Ya zo tafiya ce taraktukum alal mahajjatil bayda lailuha ka nahariha la yazigu anha illa halik. Na bar ku akan tafarki wanda yake fari, babu daren kaman yini, ma'ana babu duhu a cikin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba mai karkata ya kaucewa hanyar sai halakeke. To zai ka samu abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wani bai ishe shi ba sai yayi ƙari. Shine muhallu shahid abinda nake so ya zo a kansa. Sai ya ɗauko wasu abubuwa na bidiyoyi sai ya ƙara akan addinin. Kenan kamar manzala sa da aka bashi saƙon ya zo da shi, bai zo da shi cikakke ba, ya ha'inci Allah. Kai kuma sai kaga ya kamata ka ƙara ka cika ta wannan saƙon. Haka lisanul hal naka yake faɗa, ko bakin ka bai faɗa ba, haka aikin ka yake faɗa. Kenan ka ce manzala sa sallama maha'inci ne. Kuma wannan magana ba ni na faɗe ta ba, Imam Malik ne ya faɗe ta. Yace man ikhtara'a bid'atan yaraha hasanatan faqad idda'a anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam khana ar-risala, لأن الله عز وجل قال اليوم أكملت لكم دينكم وما لن يكن الدين يومئذ فلا يكون اليوم دينا. Yace duk wanda ya kirkiro wata bidi'a ya ce ai wannan abu ne mai kyau, bidi'a ce mai kyau a yi ta, ya ce to ya riya manzon Allah ya ha'inci Allah wajen isar da manzonci. Haka yake riyawa. Yace saboda Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin ku. Sai ya ce duk abin da bai zama addini a wancan ranan ba, wato hijira tana shekara ta 10, sannan kuma a filin Arfa, a ranan Arfa, ranan Juma'a, duk abin da bai zama addini a wannan ranan ba to a yau bai zai zama addini ba, in ji Imam Malik. In kuma kace zai zama addini to kace manzon Allah ne ya ɓoye, ya kamata ya faɗa, sai ya ha'inci Allah, sai ya zo kuma sai bai faɗa ba, kai kuma kake gani ya kamata a fito da shi, in ji Imam Malik. Saboda haka wajibi ne ka yadda cewa manzon Allah sama amini ne, amincacce ne wajen isar da saƙonsa. In ba haka ba addinin ka ba zai kyau ba, aikin ka ya nuna, ƙudurta zuciyarka ta ƙudurta, kuma bakin ka ya faɗa.
In kai haka shine kayi cikakken imani da annabawa, cikakken imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen imani. Sannan ya ce wasidiqa, wato ka tabbatar wa annabawa gaskiya, cewa su masu gaskiya ne ba masu ƙarya ba. Abin da ake cewa gaskiya shine mutabaqatul khabari lil waqi, ka ba da labari kuma abun ya dace haka yake inda ka ba da labarinsa, wannan shine gaskiya. Kishiyansa kuma ƙarya shine mukhalafatul khabari lil waqi, abun da ka faɗan sai a samu ba haka ba ne. Ka ce jiya an yi ruwa a Yola da daddare, sai kuma ya zama ba a yi ba, ya zama ƙarya. In ka ce yau, in ka ce abun nan yau ranar Litinin ne, sai tabbata ranar Litinin ne, shikenan kai gaskiya. To annabi duk abun da zai ba da labarinsa gaskiya ne, baya ƙarya, baya ƙarya. Idan mutum ya ƙaryata ɗaya daga cikin annabawan nan ya kafurta, kuma bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ƙwaya ɗaya in ka ƙaryata, ko ka imani da naka annabin, ka ƙaryata wani annabi, shikenan ka ƙaryata su gaba ɗaya. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, haka Allah ta'ala ya ce mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni gaba ɗaya. Kuma annabi Nuhu huwa awwalur rusul, kamar yadda ya tabbata a hadisi ingantacce, shine farkon manzo, ba wani manzo ba kafin sa, amma Allah ta'ala ce duk sun ƙaryata manzanni duka. Saboda in ka ƙaryata ƙwaya ɗaya to ka ƙaryata sauran manzanni. Ya zo da wani abu ka ce ƙarya yake yi. Sai ce wat tabliga, ka tabbatar wa annabawa isar da aike. Babu wani annabin da aka bashi sako ya ɓoye bai isar da me, bai isar wa annabawansa ba, babu wannan. Kowa ya isar da saƙon da aka bashi. Ai ba annabi ba, ko wani ne ma ya ɓoye saƙo tsinanne ne, in ji Ubangiji ta'ala. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Ubangiji subhanahu wataala ce duk masu ɓoye ilimi da shiriya, masu ɓoye abin da Allah ya saukar da shiriya bayan ya bayyana a littafi, Allah ta'ala ya tsine musu, kuma masu tsinewa sun tsine musu. So wanda suka tuba suka gyara halayensu suka bayyana suka fito da ilimin kirikiri, to wannan Allah ta'ala ya karɓi tubansu, shi mai rahama ne. Ballantana annabi a ce ya ɓoye wani abu wanda Allah ya ce ya isar da shi ya zama bai isar da shi ba saboda tsoron wani. Annabawa ba matsorata ba ne. Saboda haka annabawa sun isar da aiki, kowane annabi, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da aiki. Kar ka ƙara masa wani abu a addininsa. Sannan wal fatana, manzon Allah sallallahu alaihi abin nan ka tabbatar wa annabawa fatana shine kaifin hankali, alfitina, kaifin hankali, cewa annabawa suna da basira, suna da ƙwaƙwalwa mai ja, suna riƙe karatu in aka ba su, suna iya wato gamsar da abokin husumarsu da hujjoji, sai dai mutum ya ƙi bayyanawa cewa ya sallama ya miƙa wuya. To kaga wannan basira ne yake kawo shi. Idan aka saukar manzala su saba Qur'ani, in an gama kawai sai ya kama karantawa kuma ya haddace. Idan wani ya zo ya nemi hujja, manzala sa sama ya bashi. Idan ka zo za ka kawo wata abin nan wani matsala a cikin aƙida, ka sa masa, ka sa shubuha ko shakka, manzala sa sama ya raddin wannan shubuhan ko shakka. Kaga wannan fatana ne yake kawo shi. To duk annabawa haka suke, suna da basira, suna da kaifin ƙwaƙwalwa. Shi yasa duk abin da aka musu wahayi sai su riƙe kuma su ba da shi kamar yanda aka yi, kamar yanda aka yi musu wahayi. Sannan in ka duba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi duk balaga ne da fasaha a cike da shi. In banda Qur'ani akwai maganar da ta kai maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasaha da balaga da basira? Babu. Shi yasa daga cikin hanyoyin da ake gane da'ifin hadisi, cewa wannan hadisin manzo Allah bai faɗe shi ba, akwai rakakatul lafzi ko rakakatul tarkibi. Yanda aka hauhawar da larabcin sai a ji kawai bai yi ba, sai a ce kai wannan ba irin maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba, saboda babu fasaha a cikinta. Zaka annaba suna da fatana, suna da kaifin hankali da basira. Yanzu zaka ga sun warware al'amura, in an rikito abubuwa aka kawo sai kaga sun ba da mafita, sai su yi bayani ga abin da ake nufi kaza kaza ne. To dole ka tabbatarwa da annabawan nan, shine ma'anan alfatana. Ai ko malami in bai da basira ba zai iya riƙe karatu ba, ba zai iya karantar da wani ba. Ɗalibin ilimi bai da basira ba zai iya riƙe karatu ba. Ai balantana annabawa su ne malaman malamai, malamin maluma gaba ɗaya. To kaga lalle ne ya zama suna da mai basira da fasaha da balaga ta magana, da gamsar da abokin husuma da hujjoji, da kuma iya halarto da hujjojin duk lokacin da aka buƙata. Wannan shine fatana.
To annaba sun siffantu da wa'annan siffofin gaba ɗayansu. So sai kuma ya ce wa kulluhum bil mu'jizati uyidu, dukkaninsu kuma, wa kulluhum, dukkan annabawan kowa da kowa, uyidu, an ƙarfafa su, bil mu'jizati, da mu'jizozi. Wa khairuhum, mafi alkhairinsu, mafi falalansu da darajansu, khitamuhum, cikamakinsu, Muhammadu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluhum, dukkan annabawa an ƙarfafa su da mu'jiza. Mu'jiza ɗin nan tana bayyana a hannun annabi don ta nuna gaskiyan annabi. Idan kafirai suka kalubalanci wani annabi ya kawo mu'jiza, sai ya kawo. To idan ya kawo ta, kamar Allah ta'ala ya ce ne sadaqa abdi fi ma qala wa abarra, wato bawa na yayi gaskiya cikin abin da ya faɗa, yayi gaskiya. To kaga shine ake cewa mu'jiza. Mu'jiza al'amru al-khariqu lil 'adati yadhharu ala yadi mudda'ir risala, wato al'amari ne wanda a al'adance bai zai yiwu ba kwata-kwata, sai kuma ya bayyana akan wanda ya ce shi annabi ne, sai ga abun ya yiwu. To wannan dalili ne cewa shi annabi ne, don in ba annabin ba ne hakan ba za ta yiwu ba. To duk annaba suna da mu'jiza, wa in kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su yawan mu'jiza. Ubangiji ta ba Annabi Musa sanda, sanda ta zama macijiya, maciji, babban maciji. Kaga mu'jiza ne, don itace ba ya zama maciji. Kai yanzu ka ɗau sanda ka jefa, ba zai zama maciji ba. Amma Annabi Musa da aka kalubalance shi, aka ce, Fir'auna ya ce, to da kake cewa kai manzon Allah ne, akwai wani abu da yake nuna kai manzo ne? Ya ce akwai mana. Da ya jefa sandarsa kawai sai ta zama macijiya katuwa. Da ya cire hannunsa daga wuyan rigansa kawai sai hannun ya zama fari mai haske kamar hasken rana. Kaga mu'jiza ne. Shikenan sai kama shawartan makusantansa, fadawansa, suka ce a wannan matsafi ne kawai, gara ga yato manya-manyan matsafa a zo a yi maganinsa. Shikenan aka je duk sauran birane gaba ɗaya na Misira aka yawata, sai da aka gayyato duk wani mai tsafi. Kuma a lokacin ana yayin tsafi, tsafi yana cin kasuwa. Shikenan aka je aka gayyato masu tsafi, duk wanda aka sani ƙwararru, aka zo aka gayyato da su, aka kawo su, aka dinga shela, kowa da kowa ya zo, eh, kowa ya zo, kowa ba wanda bai zo ba. Shikenan aka zo masu tsafi, duk jama'a kuma sun zo kallo, wanda ba matsafan ba. Aka ce to a zo a yi gurin tsafi, wai shi ma matsafi ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Aka zo aka haɗu, kowa da sandarsa da igiyansa. Su ma sun iya jefawa ta zama macijiyan, amma su tsafi ne, shi kuma na Annabi Musa mu'jiza ne, ba tsafi ba ne. Sai suka ce to Musa, kai za ka fara jefawa ko mu fara? Ce a ku fara. Suka zo suka jefa igiyoyinsu da sandunansu, sai gashi sun zo da sihiri babba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ja'u bi sihirin azim, wanda har Annabi Musa sai da ya tsorita, yana ga ba zai iya bugawa da su ba. Amma Allah ta'ala ya ce masa a'a, kar ka ji tsoro Musa, ka jefa sandanka kawai, za ta haɗe duk wa'annan abubuwan. Da ya jefa sandarsa sai ta zama wata katuwar macijiya, ta dinga haɗiye su, tana haɗewa duk wannan tsafin nasu gaba ɗaya, wanda ya zama macizan, sanda ta haɗe macizan gaba ɗayansu, kuma cikinta bai tashi ba, cikinta yana nan a yinda yake. Shikenan tsafi ya ƙare. Shikenan sai Annabi Musa ya kace masa riki sandanka, ya riki macijiyan da ta zama sanda, yana cafko macijiya sai ta sake zama sanda kamar yadda take da. To daga nan fa masu sihirin ma suka faɗi suka yi sujjada, ballanta na 'yan kallo. Su da kansu suka sallama, sun yadda cewa wannan ba tsafi ba ne, wannan abu ne daga Allah. Suka faɗi suka yi sujjada, suka ce sun yi imani da Ubangijin talikai, Ubangijin Musa da Harun. Nan daga nan suka musulunta gaba ɗaya, suka karɓi addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To kaga wannan me mujiza kenan ta annabawa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya bashi mujiza na warkar da makaho, makahon da duk duniya ba wanda ya isa warkar da shi in ba Allah subhanahu wataala ba, ba likitan da ya isa warkar da shi. Shine makahon da aka haife shi da makanta, shine akamahu. A makahon sa aka haife shi. Yanzu in ka je abun nan, ko a nan duniya makanta ta same ka, idan aka je asibiti za a ce kai wannan idon bai zai tashi ba. Ballantana a ce da makanta aka haife ka, ko wani likita da yake buɗe idon wanda aka haife shi da makanta? Sai dai matsala ya samu, wani abu ya je rufe ganin, a ciccire masa wannan abun, sai dawo yana gani. To amma Annabi Isa daga cikin mu'jizojinsa yana addu'a, makaho wanda aka haife shi makaho sai idon sai budu, shikenan sai zama yana gani kirikiri. Yana warkar da kuturu wanda hannunsa suka naɗe haka sai su miƙe kawai, ko suka cinye sai su miƙe, ‘yan yatsunsa su miƙe. Abin da ya fi wannan, Annabi Isa yana raya macece da izinin Allah. Macece ka je ka nuna kabarin kakanka, sai ya ce tashi da izinin Allah, sai kakanka ya tashi kawai.
Kuma ku rayu da shi, ku dan tattauna da sauransu, ya so daga baya sake rasuwa. Da izinin Allah yake wannan. To wannan shine mu'jiza. Don ba wanda ya sai wannan sai annabin Allah, sai Allah subhanahu wataala. To wannan kaga yana nuna kenan me annabawan nan gaskiya ne abin da suka zo da shi. Don tsafi bai isa irin wannan abun ba, bai isa ba. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an bashi mu'jizozi masu yawa. Babban mu'jizansa ita ce Alqur'ani. Wani abu ne da ake karantawa kuma da Larabci yake, amma kuma Larabawa sun kasa su zo da irinsa, duk da fasaha da balagan da suke da shi sun kasa su zo da irin Alqur'ani. Manzala sallama ya zo da shi, kuma Alqur'ani ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da mutum da aljan duk da su haɗu akan su zo da irin Alqur'ani ba za su iya zuwa da shi ba, ko da ko shashin su yana taimakon shashi. Ko aya 10 sun kasa, ko aya sura 10 sun kasa, sura ɗaya ma sun kasa. Duk Allah ta'ala ya kalubalance su a cikin Alqur'ani. To kaga suka kasa zuwa da Qur'ani, kuma su suna da awan fasaha. Kuma a zamanin manzo Allah sallama wato ana cin kasuwa da nuna fasaha da balaga, sai aka aiko musu littafin da ba wanda ya isa zo da irinsa, ko da za su yi karo karon fasaha ba za su iya zuwa da irinsa ba. Sannan Qur'ani inda ya zama babbar mu'jiza, mu'jiza ce wanda ba ta karewa har duniya ta tashi, sai duniya ta zo tashi tukun Allah ya ɗauke kayansa. Kaga duk mu'jizozi da suka gabata na annabawa sun zama labari, amma Qur'ani kuma gashi nan a gabanka. In wani ma yau ya ce zai jarraba, an samu ci gaba na kimiyya da fasaha fiye da na zamanin manzo Allah sallama, ya ce zai iya yin irin Alqur'ani, ya zama professor, ko su dubu dubu ne ko su miliyon dubu ne, sai a zo a ba su Qur'ani a ce gashi ku zo da irinsa. Wallahi ba su isa ba. Ko duk duniyan nan za a haɗu ba isa zo da littafin Alqur'ani ba mai fasaha da balagansa. Wannan shi nuna ita ce babbar mu'jiza, kuma mu'jiza madawwamiya har abada. Shi yasa addinin yake ci gaba, addini na har zuwa duniya ta tashi. Duk wanda aka karanta zai ji wani abu a jikinsa. Babu wani abun karanta mai daɗi irin Alkur'ani. Ba wani abun karanta da yake ɗauke da lafuza kaɗan ma'anoni mai yawa irin Alkur'ani da fasaha da balagarsa. Ja annabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi kitabin ghairi munsarimi. Annabawa sun zo da ayoyi duk sun wuce mujizozi, amma ka zo mana da littafin da ba zai gushe ba har duniya ta zo tashi. Saboda haka Alqur'ani mujiza ce khalida, mujiza ce khalida. Sannan daga cikin mujizozin manzo Allah sallama akwai inshiqaqul qamar, shi ma an kalubalance shi. Kafurai Makka mushrikai suka ce ka ce kai annabin Allah ne, to da Allah wannan watan lokacin ya kai abin nan kwana 14, daren 14, kaga ya gama cikan haskensa. Suka ce muna buƙatan ka tsaga mana shi biyu, rabi ya faɗi akan wannan dutsen Abi Qubais, rabi kuma ya faɗi a baya can. In kai haka za mu yi imani. Shikenan manzo Allah sama yayi addu'a kuwa sai ga wata ya tsage kala biyu. Da ya tsage sai da aka hango dutsen Hira a tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren a Makka. Kaga mu'jiza ta tabbata, ba wanda ya sai wannan al'ada sai Ubangiji subhanahu wataala. To shikenan da ya haka, maimakon su yi imani sai suka ce a'a, ai wannan sihiri ne, dabo ne, rufa ido ya mana kawai. So daga cikin suka ce ato shikenan yanzu ku bari idan mutanen ƙauye suka zo mu tabbatar rufa ido ne ko ba rufa ido ba. Don idan shi rufa ido iya wanda yake wurin ne yake ganin abun haka, amma wanda yake nesa kuma ba haka zai gan shi ba. Suka ce in mutanen ƙauye suka shishigo Maka suka ce sun ga wata ya tsage, to tabbas haka ne. In kuma suka ce wata bai tsage ba, to rufa ido ne. Shikenan mutane washe gari suka yi ta shigowa, ko an aka tambaye sai ce jiya wata ya tsage, ya tsage kala biyu, ɗaya faɗi nan, ɗaya faɗi nan. Kowa aka tambaye shi, wani ma ba a tambaye ce kun ga abin da ya faru jiyan nan kaza kaza, don abu ne wanda ba sai an tambaye ka ba, ya kamata ka faɗe shi. Maimakon su sallama su yi imani, me suka ce? Suka ce me? Suka ce sihirun mustamir. Wannan tsafin nasa mai zarcewa ne, ba irin tsafin da aka saba da shi ba. Wai tsafi ne wanda ya saba wa irin nasu, don irin nasu ana ganin sa kusa kusa ne, amma wannan yana nesa. Iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. In suka ga aya, suka ga mu'jiza, sai su ce ai wannan tsafi ne mai zarcewa. Saboda haka bayan ya saba kalan irin wanda muka sani, amma dai wai tsafin ne kuma ba su sallama sun miƙa wuya ba. Kaga wannan mu'jiza ce babba daga cikin mu'jizozin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mu'jizansa akwai bubbugan ruwa a tsakanin yatsunsa. Tsakanin yatsanka kawai ruwa a dinga bubbuga. Da aka zo sulhul Hudaybiya, sai ruwa yi wa mutane kaɗan, ba na alwala ba na sha. Manzala sa sama ya fito da wata 'yar ƙwaryansa akwai ruwa a ciki, sai sabai suka yi ca, suka zabura suka rufo kan ƙwaryan. Ya ce menene? Ai ba ruwa. Sai ce to ku tsaya. Sai ya sa hannunsa a cikin ƙwaryan, ya ce kowa ya zo ya ɗiba ya sha. Suka dinga zuwa suna sha kuma suna alwala. Sai gashi suka ga ruwa yana bubbuga tsakanin yatsunsa gaba ɗayansu, sanda suka sha suka ƙoshi kuma suka yi alwala gaba ɗayansu. Jabir bin Abdullahi da ya ba da labarin hadisin, aka ce ku nawa ne? Ya ce wallahi da mun kai 100,000 ma da ruwan ya ishe mu, amma mu 1,500, mutum 1,500 ko 100,000 ne kuma da sun sha wannan ruwan sun ƙoshi kuma sun yi alwala. Tsakanin yatsu fa, ita ina ruwan yake fitowa? Wallahu a'lam. Daga cikin mu'jizojinsa akwai taksiru ta'ami, abinci ɗan kaɗan ya zama mai yawa. Wannan ya zo a mawaƙi daban-daban, an yi shi kala-kala. Daga ciki akwai na Jabir bin Abdullah lokacin da ake wato haƙan khandak, wato gololo, ramin da aka yi lokacin da kafurai suka yi taron dangi za su afka sabai a Madina, aka yi rami don kar su iya haurawa. Wata ran Jabir da ya zo ya ga manzala sallama, yunwa ta matsa masa, don manzala sallama ta kai ga yana ɗaura duwatsu guda uku a cikinsa saboda yunwa. Cikinsa ya zama fata kawai, kuma duk da haka bai hana ya dinga sara yana tonon rami ba. Sahabbai kowa yunwa ta kama shi. Sai Jabir bin Abdullahi ya tafi wajen matarsa ya ce muna da wani abu ne, na ga manzon Allah yana fama da yunwa. Eh, ga wata 'yar akuya, sannan kuma ga sa'i ɗaya na sha'ir, na wato sha'iri wata wani irin alkama ne yar karama, ana ce mata acca. Za a iya waina a ɗan gasa a ɗan dafa wannan ainihin yar akuyan, shikenan sai a ci. Ya yanka akuya ya sa matarsa ta yi kulli na yin gurasa. Sai ya ce bari in je in gayyato manzo Allah sama da jama'a yan kaɗan a zo a ci. Shikenan sai ya je kira manzo Allah sallama a gefe, don dama sun tattauna da matarsa fa, amma ya zama sirri, don in aka yawa ba za a abincin ba zai isa ba, za mu ji kunya. Ya zo ya ja manzo Allah sallama a gefe ya ce akwai ɗan wata 'yar ƙaramar akuya da wani ɗan sha'ir sa'i guda ɗaya, kaɗan kira wasu 'yan jama'a 'yan kaɗan a zo a ci. Shikenan yana faɗa haka manzo Allah sallama sai ya shele ya ce duk sahabbansa kowa da kowa ya zo a tafi gidan Jabir, za a je a ci abinci, kowa da kowa, kuma sun kai mutum 1000. Shikenan da Jabir ya ji haka hankalinsa sai tashi, sai ya gudu ya tafi wajen matarsa ya ce ga fa abin da ya faru. Sai matarsa ta ce bika bika bika, kai ne ka ji kunya, ni ban ji kunya ba. Sai ce a yanda kika gaya min din fa haka na gaya masa, amma shi kuma ga abin da ya faɗa. Hankalinsu ya tashi, da su ji kunya, kai baki, musamman balarabe wanda ya saba da alheri da kyauta, kai baki a ce abinci bai ishe su ba, wannan tashin hankali ne. Shikenan sai manzo Allah sama sai gashi ya shigo, yace kar a sauke tukunyan nan, a batta akan wuta, sannan kullin kuma kar a fara yin gurasa. Manzo Allah sama da yazo aka kawo masa kullin gurasan, ya karanta wani abu yayi tofi a cikin kullin, ya zo kan tukunyan kuma ta wannan naman, shi nan ma ya karanta wani abu ya tofa, yace to shikenan yanzu tukunyan kar a ɗauke ta, a dinga kawai ɗiba, sannan kuma kullin kuma mai yin gurasa ta zo ta kama yin gurasa kawai. Haka aka dinga shiga ana cin abinci, ana cin gurasa da nama. Mutum dubun nan gaba ɗayansu sanda suka ƙoshi suka bar tukunyan a yinda take, ba ta ragu ba. Kaga wannan mujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum yana yawo a jeji, sai kura sai ta zo ta ƙwace masa ɗan akuyansa. Da ta ƙwace masa akuya, shikenan sai ya je bi kuran nan da ƙarfi ya ƙwace akuyansa. Sai kuran nan ta tsuguna, sai ta kama yawan mutumin nan magana, tana cewa bawan Allah, a tanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilayya, yanzu ka zo ka ƙwace min arzikin da Allah ya koro mini, ka zo ka ƙwace mini shi. Sai mutumin ne ya kawo mamaki, ya ce abun mamaki, kura na magana. Sai ta ce to ba zan gaya maka abun da ya fi wannan mamaki ba. Sai ya ce ga can wani annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi ya bayyana yana kiran mutane zuwa ga addini, kai kuma baka sani ba, kana nan kana kiwon awaki. Shikenan ta yi magana, ta isar da manzoncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da kafin a masa mimbari yana yin khutuba akan kututturen dibino, sai aka zo aka gina masa mimbari. Da ya bar kan kututturen dibino ya zo ya kama khutuba akan mimbari, kututture sai ya kama kuka kawai.
Saboda juyayin manzo Allah sama ya daina hawa kansa ya huɗu ba, ya kama kuka yadda mutum yake kuka, haka aka ji kukan wannan kututturen dibino. Manzo Allah sama ya sauka, ya je ya ɗauko shi, ya zo ya ajiye shi akan cinyansa, ya dinga rarrashin sa irin yadda ake rarrashin yaro. Yaro idan yana kuka ka zo kana girgiza shi, ba take yake shiru ba ko? Kukan yana ƙasa ƙasa, yana ƙasa ƙasa har ya daina kuka. Haka wannan kututturen dibino ya dinga yi. Kukan na raguwa, na raguwa, kamar yadda kukan jinjiri yake raguwa har ya daina, haka nan har ya shiru. Sai ce, to yanzu ya kake so, a dasa ka ka rayu ko a barka ka zama daga cikin dibinan aljanna? Ya ce a bar ni in zama daga dibinan aljanna. Shi ma kututturen ya yi magana. To mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Wa kulluhum bil mu'jizati uyidu, dukkan annabawa an ƙarfafa su da mu'jiza don ya nuna cewa su annabawa ne. Sannan wa khairuhum, mafi alkhairin su, khitamuhum, shine cikamakin su, Muhammadun, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi sallallahu shine mai shine cikamakin annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba baba ɗaya ne daga cikin mazajen ku ba, sai dai manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa, babu annabi kafin sa. Ya ce la nabiyya ba'di, ana al'aqibu la nabiyya ba'di, ni na ƙarshe, ba annabin da ya zo kafina. Sannan shine mafi alkhairin su, saboda kowane annabi kafin ya zo duniya sai ya ɗauki alkawarin idan manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana a zamaninsa zai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya ce ana sayyid waladi adama yawmal qiyamati wala fakhar, ni ne shugaban yan adam ranar alkiyama babu alfahari. Saboda haka annabi sallallahu shi manzo ne, ina cikin ulul azmi minar rusul, kuma shine mafificin su gaba ɗaya. Daga cikin abin da ke nuna ɗaukakansa, lokacin da ya yi mi'raji, Allah ta'ala ya haɗa masa gaba ɗaya a Baitul Maqdis, kuma ya jagorance su, ya musu limanci, ya zama shine limamin su. To da haka sun sallama, sun miƙa wuya. To manzala sa shine khairul anbiya'i, shine afdalul khalqi, wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu, salla alaihi Allahu ni'ma sayyidu, wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna wa mil'an shiqaqi. To sannan sai ya ce qad khussa bir ru'ya wa bil mi'raj, bir ruhi wal jismi wa bit tanaji wa bil liwa wal hawd wal wasila wa bil shafa'ati wa bil fadila. Wannan wasu siffofi ne mala ya kawo mana wanda suke nuna lalle manzo Allah sallama ya fi dukkan annabawa gaba ɗaya, shine shugaban manzanni gaba ɗaya. Yace qad khussa, an keɓance shi, bir ru'ya, da ganin Allah. Yana nufin ganin Allah a lokacin da aka yi mi'raji da shi, ya je gana da Ubangiji ta'ala. Ya ce wannan an keɓanci manzo Allah sallama da ganin Allah. To sai dai wannan zancen da ya fi inganci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, bai ga Allah a mi'raji ba. Duk da cewa wasu malaman sun tafi akan haka, sun dogara da asar da aka ruwaito daga Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa. So ne ya ƙara ya ce ra'a rabbahu bi ainihi, manzo Allah sama ya ga ubangijinsa da idonsa. Wannan shine hujjansu. Jumhurul ulama ko muhaqqiqun min ahli ilmi, masu tace ilimi, suka ce manzo Allah sama bai ga Allah ba. Aisha tana daga cikin su da aka ce har ra'a Muhammadu rabbahu, shin Muhammadu ya ga ubangijinsa lokacin da aka yi mi'raji da shi? Yace nurun anna abun nan. Sai ta ce laqad qaffa sha'ri mimma qulta wa man haddathaka annahu ra'a rabbahu fala tusaddiqu. Yace na ji har tsikan jiki na tashi, ya zaka ce manzo Allah ya ga Allah? Duk wanda ya ce maka manzo Allah ya ga Allah, kar ka gaskanta shi. Aisha ta kore wannan. To ba wannan ba, manzo Allah sallallahu shi da kansa an tambaye shi, kamar yadda zo a hadisin Muslim, aka ce har ra'aita rabbak, don sabai dole za su yi kokonto ko za mu zo kan mi'rajin. Ya kama abin nan hankali zai iya bayarwa kamar ya ga Allah ta'ala. Sai sabai suka zo suna tambayan sa, ya Rasulullahi, shin ka ga ubangijinka lokacin da aka yi mi'raji da kai? A wata riwaya sai ya ce nurun anna arahu, nurun anna arahu. To wani zai iya fassara wannan ya ce haske ne, ya za a yi na gan shi? Sai kuma aka samu a wata riwayan da aka tambaye shi aka ce har ra'aita rabbak, shin kaga ubangijinka? Sai ya ce ra'aitu nuran, na ga haske. To kaga wanda ya ce nurun ana nufin Allah, ya ce ra'aitu nuran, sai ya ce ai ya ga Allah. Kaga ba haka ba ne, don hadisi manzo Allah sama shashin sai yana fassara me shashi. Ra'aitu nuran, na ga haske. To sai mu yi bincike wai me hasken.
Hasken, hadisi ya inganta, shine hijabin da ya hana a ga Allah, shamakin da ya hana a ga Allah. Don ya ce hijabuhu nur law kushifa la ahraqa subuhat wajhihi man taha ilaihi basaruhu. Hijabin da ya tsare a ga Allah ta'ala shine haske. Hasken bai zai bari a gan shi ba. To sai kuma ya ce ra'aitu nuran, me ya gani kenan? Haske. Ya ga hijabi amma bai ga Allah ta'ala ba. Sannan da ya ce nurun anna arahu, ma'anansa nurun, wannan hasken, anna arahu, ina zan iya ganin sa? Nurun anna arahu, wannan hasken ya za a yi na gan shi? Ma'ana haske ya hana na gan shi. Wannan shine magana da tafi inganci, kuma ita ce abin da sabbai suke a kansa. Kuma Shekul Islam Taimiyya ya ce Abdullahi bin Abbas cewa ya ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa, yana nufin bi fu'adihi, ya ga ubangijinsa a zuciyansa. Ana ruwaito hadisin wasu daga cikin ɗalibansa sai suka ƙara suka ce bi ainihi. Sai aka samu inda ya ce ra'a rabbahu bi fu'adihi, ya ga ubangijinsa da zuciyansa. To kaga in kace in an ce ra'a rabbahu zai iya ɗaukan da zuciyansa ko da idonsa. To wannan ya tabbata da zuciyansa ne ya gan shi. Sai wani ya ƙara a riwayan sai ya ce bi ainihi, ya gan shi da idonsa, sai wasu suka ɗauki wannan. To amma tun daga dai an je gindin maganin gaba ɗayansa, ai magana ta ƙare. An tambayi manzo Allah sallallahu da kansa ya ce haske ya gani, bai ga Allah ba. Shikenan magana ta ƙare kuma. Wanda ka Abdullahi bin Abbas shi ma ba nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba kenan duk duniya ba wanda zai ga Allah a bayyane a nan duniya kam. Sai dai a lahira, shi kuma za mu iso wannan karatun yana can gaba. Amma a nan duniya ba wanda zai ga Allah. Duk wanda ya ce ma ya ga Allah kirikiri to ƙarya yake yi, ya ga shaidan dai, amma bai ga Allah ta'ala ba. Don darajarsa bata kai ta manzo Allah sallallahu ba, kuma darajarsa bata kai ta Annabi Musa ba. Annabi Musa ya ga Allah, wannan nasi ne na Alqur'ani, ba mai inkarin sa. Lokacin da ya tafi Turi Sina zai gana da Ubangiji ta'ala, ya gana da Allah, wa kallama Allah Musa takliman, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Ya je ya gana da shi, da ya ji daɗin maganan Allah sai ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ka kalle ni in kalle ka mana. Saboda daɗin magana yana ga in ya ga Allah kuma daɗin zai wuce nan. Allah ta'ala me ya ce masa? Lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin yanzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan fa kharra Musa saiqa. Yace amma in ka duba wancan dutsen, in yana nan a yanda yake zaka ganni. Allah ta'ala ce ba za ka ganni ba, amma ka duba wancan dutsen, in ka ga ya tabbata yadda yake zaka gani. Yayin da hasken Allah ta'ala ya bayyana akan dutsen, Abdullahi bin Abba ya ce hasken bai wuce ammula ba, gaban yatsa ne na Allah, hasken Allah bai wuce gaban yatsa ba ya bayyana akan wannan dutsen, sai dutsen ya zama dakkan, ya kakkare gaba ɗayansa, ya diddige. Sai Annabi Musa ya faɗi kawai ya yi sujjada, ya kama roƙon Allah ta'ala ya yafe masa ma neman da yi ma cewa ya gan shi ɗin a sai kuskure ne, ya yafe masa. Kan ya kakkare gaba ɗayansa ya diddige. Sai Annabi Musa ya faɗi kawai ya yi sujjada, ya kama roƙon Allah ta'ala ya yafe masa ma neman da yi ma cewa ya gan shi ɗin a sai kuskure ne, ya yafe masa. To kaga tunda Annabi Musa bai gani ba, manzo Allah sallallahu bai gani ba, wanda zai zo kuma ya ce wai shi ya ga Allah. Ko akwai wani wuridin da za a baka ka shiga ɗaki a hana ka cin abinci, a hana ka ruwa, shikenan ka dinga ganin duhu, a ƙarshe ka zo ka ce ka ga Allah. Wannan ƙarya ne, ba a ganin Allah a nan duniya. Don ganin Allah ai daraja ne ko? To ya za a ce an haramta wa Annabi Musa in baka gane na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, an haramta wa Annabi Musa, kai kuma a baka dama, kai darajan ka tafi na Annabi Musa ne? E, in ka ce manzon Allah ya gani, wannan hankali zai iya ɗauka ko ai darajarsa ta fi ta Annabi Musa. Shi Annabi Musa matsayinsa bai kai ba aka hana shi, to kai kuma matsayinka ya kai na annabi, ya fi na Annabi Musa ne da aka hana shi kai aka baka? To ballantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi din ma bai gani ba, kamar yadda ya tabbatar a hadisin sa ingantacce. Sannan ya ce wal mi'raji, Allah ya keɓance manzo Allah sallallahu alaihi da mi'raji, shine hawa sama, kuma bi ruhi da jikinsa, a da ransa, wal jismi da jiki. Wasu cewa suka yi wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ruhinsa ne ya tafi ya je gana da Allah ya mi'raji, wai banda jikinsa, wai jikinsa yana nan a Makka amma ruhinsa kuma ya tafi saman saman bakwai. Ya kace a'a, da jikinsa da ruhinsa ne aka ɗauke shi. Sanda aka yi Isra'i da shi, aka yi mi'raji da shi, babu annabin da ya samu wannan. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Tsarki ya tabbatar ma Ubangiji wanda ya yi Isra'i ya tafiyar da bawansa da daddare daga ɗakin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis don ya nuna masa ayoyin Allah.
To me ya faru? Mala'ika Jibrilu, kamar yadda inganta a Bukhari da Muslim, mala'ika Jibrilu ya zo da wata dabba da ake ce mata Buraka. Dabban nan da ta zo manzo Allah ya hau, ita ne ta kai shi har Baitul Maqdis a cikin daren, tafiyan da ya kai na wata ɗaya. Ita dabbar tana jefa kafanta iya inda idon ta ya gani. Kan ayaka da aka kawai ta je Baitul Maqdis da shi. Da aka je Baitul Maqdis aka tara masa annaba, ya musu limanci, ya musu sallah, shikenan sai aka haura da shi sama. Mala'ika Jibril ya haura da shi sama. Aka zo sama ta ɗaya aka ƙwanƙwasa, Annabi Adam ya buɗe. Waye ne? Muhammadu ne. Me ya kawo shi? An aika masa ne, an aika masa. Shikenan ana buɗewa sai ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, shine Abul Bashar, baban mutane. Yace madalla da ɗa na gari, don manzala sa sama ɗansa ne. Shikenan daga nan kuma aka wuce aka tafi sama ta biyu aka ƙwanƙwasa. Wane ne? Jibrilu. Da wa kake? Da Muhammadu. An aika masa ne, an aika masa. Shikenan ya buɗe wannan ƙofan. Da ya buɗe ta shikenan sai ga Yahaya, aka buɗe ƙofa sai ga Yahaya da Annabi Isa, Annabi Yahaya da Annabi Isa suka masa maraba, madalla da ɗan uwa na gari. Yanzu kafin mu yi nisa, kowace saman nan sai an ƙwanƙwasa a buɗe. Wasu wani ya zo ya ce maka ya je saman duniya, ya yi yawo a haske dai a sarari kawai, amma sama ginin ya wannan ba wanda ya isa ya je ta. Wannan khususiya ce ta manzon Allah sasa. Wa zai buɗe maka to? Wa zai buɗe maka? Mala'ika Jibrilu ma san da aka ce kai da waye wane, to an ce masa ya zo ne, eh, sannan suka buɗe. Kai wa zai buɗe maka? Kai mai fitsari a tsaye. Ya dai yawata a sararin saman duniya, amma ba dai ya tafi can sama ba, bai yi san sama. Sannan suka tafi sama ta uku suka kwankwasa, Annabi Yusuf ya buɗe. Sama ta huɗu Annabi Idris, sama ta biyar Annabi Harun, sama ta shida Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da ya gan shi sai kama kuka. Me yasa kake kuka? Yace wallahi wannan an aiko shi bayana, amma jama'arsa za su shiga aljanna fiye da mutane na. Kuma tare da cewa Annabi Musa, kamar yadda muka karanta ranar Alhamis ne ina ji, shine yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yawan jama'a. Sannan ya tafi wajen aka kwankwasa, aka tafi sama ta bakwai aka kwankwasa, sai aka ce wane ne? Abin nan Jibrilu ne. Da wa kake? Da Muhammadu. An aiko masa ne, eh. Sai aka buɗe sai ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ce madalla da ɗa na gari, saboda Annabi Ibrahim kakansa ne. Shikenan daga nan kuma aka wuce har aka je Sidratul Muntaha, iya inda mala'ika Jibrilu zai tsaya. An wuce samman bakwai gaba ɗaya. Shikenan manzon Allah ya wuce je gana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a nan ya ce wa bitanaji, an keɓance shi da ganawa, ganawa da Allah ta'ala. Sun tattauna abubuwa da yawa. Daga cikin abin da suka tattauna akwai sallah. An farlanta masa sallah, an farlanta masa sallah. Sallolin kuma guda 50 aka farlanta da shi da al'ummarsa, kowa sallah 50 zai yi. Annabi Musa da ya dawo wajen Annabi Musa ne, Musa ya ce me aka baka? Ya ce sallah 50. Ya ce kai, na jarraba al'umma kafin ka, ba za su iya sallah 50 ba. Ka je ka nemi Allah ta'ala ya sauƙaƙe, ya sauƙaƙe maka. Shikenan ya je ya nemi sauƙi, aka rage masa biyar, ya sake dawowa ko ma a rage, a rage biyar, aka yi ta tafiya har da ta zama sallah biyar. Da ya zo ya ce me aka farlanta? Ya ce ta zama biyar. Ya ce kai, ko ma a rage, al'ummanka ba za su iya ba. Sai ce kai, ni kan na nemi ragin, na nemi ragin, har na ji kunya, ba zan iya koma ba. Shikenan daga nan sai ya ji murya Ubangiji ta ala cewa na farlanta farilla na. Shikenan sallan ta tsaya a biyar din, amma ladanta kuma ladan sallah 50 ne, saboda man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Kaga kenan aiki kaɗan lada mai yawa. To don Allah da sallah 50 din ne da ya za a yi? Da mutum nawa ne za su iya yi? Da zai zama addini in ka shige shi ka takura kawai, ko baka da lokacin ka, jim kaɗan sallah, jim kaɗan sallah, sallah guda 50, yaushe kai bacci, yaushe ka nemi kuɗi, yaushe ka ci abinci? Da sai a dinga gudun addini. To amma Ubangiji ta ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya mana kunci a cikin addini mu ba, sai dai ladan kuma na 50 din. Nan da ya ce wa bitanaji, Allah ya keɓanci manzo Allah sama da ganawa. Eh, ba shi kaɗai ya keɓanta ba, har da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Allah ta'ala ya ce Allah ya wa Annabi Musa magana magana, ya matsa ya ba da amsa. To amma su biyun nan su ne ya tabbata sun yi magana din. Sannan ya ce wa billiwa, Allah ya keɓanci manzo Allah sama da liwa'ul hamdi. Wannan kan shi kaɗai yake da shi. Wata tuta ce ta yabo ana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ranar alkiyama don ɗaukaka darajarsa. Don ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala abun nan wala fakhar wali liwa'ul hamd wa ma min nabiyyin illa tahta liwa'i. Hadisin Tirmizi, ingantaccen hadisi. Yace ni ne shugaban yan ada ranar alkiyama gaba ɗaya, kuma ba alfahari nake ba.
Yace kuma ni ne za a bawa tutan yabo ranar alkiyama, babu wani annabi face yana ƙarƙashin tutata. To kaga wannan yake nuna manzo Allah sa fi kowane annabi daraja, liwa'ul hamdi da an hango shi kawai daraja ce, kowane annabi zai zo ƙarƙashin wannan tutan, shi yake riƙe da ita. Sannan wal haudi, da tafkinsa. To wannan shi ma ba wai manzo Allah sa shi kaɗai ne mai tafki ba, don ya zo a hadisi li kulli nabiyyin haudun, kowane annabi yana da tafki, amma tafkin nasu ba irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na manzon Allah ya fi nasu. Manzon Allah yana da tafki, kuma ya zo a hadisi tafkin ruwansa fari kamar nono, zaƙinsa kamar zuma, adadin finjalensa kizanuhu adadin nujum, finjale wanda kofin da ake shan ruwan da shi irin mara mariƙin nan shine na shan ruwa, to kamar taurarin sama ne adadinsa. Kuma ya ce man shariba minhu lam yadhma abadan, duk wanda ya sha ruwa, ya sha wannan ruwan, la yadhma abadan, ba zai taba jin kishirwa ba har abada. Wanda ya sha wannan ruwan shikenan kai ban kwana da kishirwa. Tafkin manzala sama. Kuma ya ce al'ummarsa za su dinga gangarawa tafkin, kuma zai zo ya tsaya a bakin tafkin sai ya ga mutane sun sha al'ummarsa, zai dinga cewa halumma ilayya, ku zo ku zo. Sabai suka ce ya za a yi ka gane al'ummanka to ya rasulullah? Yace inna ummati yatuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min asali wudu. Faman abuna Abu Huraira ne ya kara ya ce faman istada an yudila ghurratahu falyaf'al, ba magana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba. Yace al'umma ta za su zo ranar alkiyama ghurran muhajjalin, wato suna masu farin fiska, masu farin hannu da kafa, min atharil wudu, suna alwala a duniya, suna alwala, amma in ma su zama munafukai ko kuma yan bid'a. Shikenan da suka zo da su sha, manzo Allah sai ya hango su yana cewa halumma, ku zo ku zo ku zo. Shikenan sai sahabbai su ce a'a, fasuqan fasuqan, ku nisanta, kar ku zo, kar ku zo. Abin nan mala'iku sai su kore su ce kar ku zo, kar ku zo. Sai manzo Allah sai dinga cewa ashabi ashabi, jama'a ta ne, al'umma ta ne, al'umma ta ne. Sai su ce masa innaka la tadri ma ahdathu badak innahum baddalu wa ghayyaru. Baka san me suka yi bayan ka ba, ai al'umman ka ba akan yanda ka bar sun ba ne. Wasu sun canja addinin ma, sun yi ridda, sun shigo da shirka a cikin tauhidi. Wannan su ne baddalu, shirka a cikin tauhidi, wai kuma shine tauhidi. Kaga wannan kan ba musulmi ba ne, zahirin su islam musulunci, amma baɗinin su kuma babu musulunci. Saboda haka sun canja wa'annan. Sannan kuma wa ghayyaru, wasu kuma sun jirkita addinin, sun shigar da bidi'o'i a cikin addini. Maimakon su riƙe sunnanka, yanzu sun canja sunnanka, sun sa bidi'a a maimakon sunnan. Haka su Ibnu Abdul Bari suka fassara hadisin. To idan aka gaya masa haka sai ya ce fasuqan fasuqan, ku nisanta, ku nisanta, ku shikenan. Ka duba manzon Allah sa sama duk yanda yake tausayin al'ummarsa fa, duk yanda yake tausayin al'ummarsa, amma in ka canja masa addininsa sai ya kore ka daga tafkinsa. Kuma da ya zo da su fa, daga cikin kalmomin da ya bar duniya da su, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Amma kuma duk da haka sai ya zama me, wayannan koransu zai yi. Saboda me? Saboda sun canja masa addininsa, sun canja masa sunnarsa, sun rungumi wasu bidiyoyi sun ce shine addini, sun ci gyaransa. Aikinsu yana nuna shi ɗin maha'inci ne, bai isar da saƙon yadda ya kamata ba. Saboda haka dole ka gyara tauhidinka, kuma ka gyara ibadanka, ka yi ta akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana son ka samu wato ainihin shan ruwan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce wal wasila, haka na ake mance shi da wasila. Wasila wani gida ne a aljanna wanda yake can saman aljanna, ba wanda zai shige shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wasu suka ce. Wasu suka ce Ibnu Kathir ya ce wani alami ne, wata tuta ne a can saman aljanna, wannan tutan ita tafi kusa da al'arshin Allah, to gidan manzon Allah sallallahu alaihi yana wannan wurin, ita ce wasila din. Shi sa manzon Allah sama ya ce a roƙa masa wasila. Sannan akwai kuma me? Akwai fadila. Wal fadila, bari in tsallake kafin dawo shafa'an nan. Wa bil fadila, da kuma fadila. Fadila kuma wata daraja ne ƙari akan daraja wanda ta zarta dukkan sauran halittu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi za a ba wannan darajan a ranar alkiyama. Shine ma'anan alfadila. So da haka kenan manzon Allah yana da wasila, gidansa a can sama kusa da al'arshi, sannan kuma yana da fadila, za a ƙara masa daraja, darajan da ta ɗara ta kowa ranar alkiyama. To shi yasa manzala sama ya inganta a hadisi yake cewa man qala hina yasma'u nida allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima Ati Muhammadan alwasilati wal fadila wab'athu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adtahu hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Duk wanda yayi wannan addu'a lokacin da aka gama kiran sallah, ya ji mai kiran sallah ya gama, yayi wannan addu'a: Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan kira cikakke, was salatil qa'ima, da sallah wanda take tsayayya, ati Muhammadan wasila, ka ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wasila, wal fadila, da kuma fadila, sune wa'annan darajoji ne. Sannan ka tashe shi maqaman mahmudan, wato matsayi abun yabo, shine ash-shafa'atul kubra wanda za mu yi bayanin sa yanzu. Sannan sai mazala sa ce duk wanda ya haka, halallahu shafa'ati yawmal qiyama, shafa ceto na ya tabbata masa ranar alkiyama, zan cece shi ranar alkiyama. To da haka in ka ji kiran sallah bayan an gama, sai ka roƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasila da fadila, saboda ka samu ceton sa ranar alkiyama. Sannan ya ce wa bi shafa'a, haka nan wato an keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi da shafa'a. Anan ana nufin ash-shafa'atul kubra, ash-shafa'atul kubra, wato babban ceto. In ba haka ba sauran annabawa ma suna ceto, salihai bayin Allah na gari suna ceto, amma na ana nufin ash-shafa'atul kubra, wato babban ceto. Wannan kuma babu mai yin sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan ceton za a yi shi ne a lokacin da aka zo farfajiyan alkiyama, aka taru ana neman a yi hisabi, bayan kowa ya bar kabarinsa an zo an yi wannan taron. Idan aka zo aka haɗu a wannan wurin, bakin ciki zai lulluɓe jama'a, kowa ya shiga cikin damuwa. Sannan kuma za a kusanto da rana tsakaninta da mutum bai wuce mil 1 ba, mil in ma na tafiya ko mil na abin da ake sa kwalli da shi. Mai ruwan ya ce bai san wanne ake nufi ba. Idan aka kusanto da ita, za ta dinga ta farfasa kwakwalwar mutane, gumi zai dinga zubowa, kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon aikinsa, gwargwadon munanan ayyukansa, gwargwadon yawan zunubinsa. Wani gumi ya kama idon sawunsa, wani gwiwansa, wani ƙugunsa, wani ƙirjinsa, wani kuma wuyansa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wa minhum man aljamahu al-arqu iljaman, daga ci kuma akwai wanda gumi ma masa linzami har bakinsa kenan, duk gumi ne saboda munanan ayyukansa. Gumi ya je ya haɗe mutum ya dinga gudu tafiyan shekara 70. To lokacin za a shiga damuwa fa, an shiga cikin tsoro da razani da tashin hankali da matsaloli. To lokacin kuma sai a kama mitin, to ai ya kamata mu nemi mafita, me za mu yi, menene mafita? Shikenan sai a ce to mu je mu nemi annabawa su cece mu, a zo a mana hisabi. A lokacin ba mutum ya tafi aljanna ba, tsabar wahala ta yi wahala, bukatan su a zo a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa kawai da wannan wahalan da ake sha. Shikenan sai suka yi shawaran cewa a je a tambayi annabi Adam, ai shine baban mutane, kaga zai ji tausayin 'ya'yansa, ya je ya nemi ceto. A wajen annabi Adam alaihi salatu wasalam, anta Abul bashar, kai ne ubangijin abun nan, kai ne baban jama'a gaba ɗaya, ɗan adam, kai ne baban mutane, ka cece mu, baka ga halin da muke ciki ba ne, mun shiga hali na matsala. Shikenan annabi Adam alaihi salatu wasalam, to wannan matsalan fa kafin mu yi nisa ba ta shafi annabawa ba, kaga su ba su da wannan damuwan saboda imaninsu da kuma ayyukansu. Haka nan akwai mutanen kirkin da suna ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar da babu inuwa sai me, sai wannan inuwan. Daga ciki akwai matashin da ya tashi a cikin ibadar Allah, ƙoƙarinsa fahimtar addini da ɗabbaƙawa, da kuma tsoho, da kuma ai mutumin da ya rataye zuciyarsa da masallaci, kullum jam'i, ina ka fito jam'i, ina za ka je jam'i. Sannan da mutumin da wato ainihin mutanen da suka yi soyayya tsakaninsu da Allah, suka haɗu don Allah, suka rabu don Allah. Sannan da mutumin da wata mata mai matsayi ta neme shi ya lalata da ita, ce ina tsoron Allah, ni ba zan yi ba. Sannan kuma da ainihin mutumin da ya sadaka da damarsa har ma hagun ɗinsa bai san me ta bayar ba, tsabar ikhlasi ya ba da abun ma wani bai sani ba. Sannan kuma da mutumin da ya tina Allah shi kadai, idon sai kama kuka kawai, ya tina tsoron Allah shi kadai, ya ji tsoron Allah, ya tina Allah, idon sai kama kuka. Duka wannan hayaniyan su suna cikin aminci, ba sa cikin wannan matsalan. Sai a je a samu annabi Adam alayhi salatu wassalam, ka cece mu ga halin da muke ciki, kai ne baban mutane. Sai ya ce ai yau ba ku san abin da ya faru ba, yau Allah ta'ala ya fushin da bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba zai sake yin irinsa ba. Ni ma ta kaina nake, ta kaina nake. Ba ku ji na ji ba ku ji labarin na ci yar itaciya, an hana ni na ci itaciya a aljanna, na ci aka fidda ni ma, shaitan ya ruɗe ni, ni ma ta kaina nake. Idhabu ila ghairi, ku tafi wurin wani na. Sai a tafi wajen annabi Nuhu, kai ne farkon manzo, ya kacece mu ga halin da muke ciki. Sai ce Allah yau ya yi fushi fushin da bai taɓa yin irinsa ba, ni ma yau ta kaina nake yi, ba ku san na yi addu'a an halakar da mutane na ba, ni ma ta kaina nake yi. Duka wannan ba laifi ba ne, amma suna tunanin kada Allah ya kama su da wannan.
Sannan ya ce ku tafi zuwa wani na, ya tafi wajen Annabi Ibrahim, anta Khalilullah, kai ne badaɗin Allah, Allah ya riƙe ka badaɗi, wata kazallahu Ibrahim khalila, ka cece mu ga halin da muke ciki. Sai ce ka Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba, kuma ba zai sake irinsa ba, ni ma yau ta kaina nake, ba zan iya ba. A wata ruwayan sai ya ambaci uzurori guda uku. Lokaci a zamaninsa akwai wani sarki wanda yake ƙwace wato ainihin matan mutane, shikenan, amma in yar uwarka ne za a bari. Sai ya gaya wa Saratu, ya ce to zan abin nan, sai ya gaya wa sarki ya ce yar uwarsa ne ba matarsa ba ne. Sai juyo wajen ta ya ce to na ce ke yar uwata ne saboda duk duniya ba musulmi sai ni da ke, yar uwata a musulunci nake nufi, kar ki ba da ni, ma'ana kar a zo kuma ta ce ai ita matarsa ne. Ya ce to wannan ƙaryan da yayi yana tsoro. To wannan ba ƙarya ba, shi ake cewa tauriya, shi ne ake cewa al-ma'arid, inna fil ma'arid la manduhatan anil kadhib. Yar uwata ne su za su ɗauka ta jini, shi kuma yana nufin ta addini. Za a tafi idi na bautan gumaka, ya ɗaga idonsa sama ya ce inni saqim, ba da lafiya, ba ni mai rashin lafiya ne. Sai suka yi tamanin cewa ba da lafiya ne, kuma shi yana nufin shi mai yin rashin lafiya ne. Akwai wanda ba rashin lafiya, annabawa ma suna rashin lafiya. Da ya dawo ya bubbuge gumakansu gaba ɗaya, sassare su, ya bar babban kawai ya rataya masa gatarin a wuyansa. Da suka dawo suka ga an sassare musu gumakansu, suka ce waye wannan abu? Wani ya ce mun ji wani saurayi yana ambaton dama zai kakkarya su, ana ce masa Ibrahim. Shikenan sai ya dawo. Da ya dawo da abin nan da suka kira shi suka ce masa kai ne kai wannan abu? Sai ce a'a, ni ba ni ne na yi ba, saboda haka babban su ne ya aikata, ku tambaye su in suna magana. Babban gunkin gagatari a rataye a wuyansa shine ya aikata wannan abu, ku tambaye su idan suna yin magana. Shi ne suka ce masa to ai kai ma dama ka san baya ba sa magana, za ka tambaye, za ka ce mu yi magana da gumaka suna magana ne? Sai ce to yanzu za ku dinga bautawa abun da baya jin ku, ba zai iya amfanar da ku ba, zai iya cutar da ku ba. Muhallu shahi ya ce babban su ne, amma an ce ya nuna babbar yatsansa ne, ya ce babban su ne yayi. Dan in baka da babbar yatsa ba kai saka sara da gatari ba. Duka ba ƙarya ba ne, amma tauriya yayi, amma yana tsoron kar Allah ya kama shi da wannan. Shikenan ya ce ku tafi zuwa ga wani na, izhabu ila ghairi. Sai suka tafi zuwa ga Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Annabi Musa, kai ne kalimullahi, Allah ya yi magana da kai, saboda haka ka cece mu ga halin da muke ciki. Shi ma sai ce a'a, yau Allah ya fushin da bai taɓa yin irinsa ba, saboda haka ni ta kaina nake, ta kaina nake nima, saboda haka ku tafi zuwa ga wani na. Anan sai ce ba ku ji labarin na kashe wani rai ba tare da ya kashe rai ba, ina tsoron kada Allah ya kama ni. Kuma kasarin da ya yi akan kuskure ne, wani ba Isra'ile da ba Ƙibɗiye suna faɗa, dama Ƙibɗawan suna zaluntan ba Isra'ilawan, da ya kai hannu zai ɓantare shi wannan ɗin ya hana shi zaluncin, unsur akaka zaliman aw mazaluman, ka taimaki dan uwanka wanda ake zalunta da mai zaluncin, mai zalunci shine ka hana shi zaluncin. Da ya naushe shi kawai irin ya kawar da shi gefen nan kawai sai ya mutu, tsautsayi ya sa ya mutu. Sai ce yana tsoron kada Allah ya kama shi. Wannan ba kisan ganganci ba ne, shibhul amdi ake ce masa. Kisa ne na kuskure amma ya kama da na ganganci. Ya yi nufin duka amma bai nufin kisa ba, Allah bai zai kama shi da wannan ba. Sai ce ku tafi zuwa ga wani. Suka zo wajen Annabi Isa alayhi salatu wassalam, kai ne ruhullah wa kalmatu alqaha ila Maryam, ga halin da muke ciki, ka cece mu mana, ka cece mu mana. Shikenan sai ce ai yau Allah ya fushin da bai taɓa yin irinsa ko bai zai sake yin irinsa ba, ni ba zan iya ba, ni ma ta kaina nake, ku tafi zuwa ga wani na. A wata riwayan baya faɗan uzuri, a wata riwayan kuma zai ce musu ba ku je ba a duniya ko wasu mutane da suka ce ni Allah ba ne suna bauta min, ina tsoron kada Allah ya kama ni da wannan. Allah ba zai kama shi da wannan ba, amma Allah ya tambaye shi, zai tambaye shi a lahira. Yace kai ka ce wa mutane abun nan su riƙe ka abun bauta kai da mahaifiyarka, sai ya kare kansa. To sai ce ku tafi zuwa ga, sai a zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tafi zuwa ga Muhammad. Ana zuwa wurin sa, ya Rasulullahi, kai ne cikamakin annabawa, kai ne dan gatan Allah, kai ne kaza, ga halin da muke ciki. Suna faɗa sai ya ce ha ana laha, ha ana laha, wannan nawa ne ai, dama wannan kan nawa ne. An yi ta zagaya wannan saboda me? Don a nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ba mai iya yin wannan abu sai shi. Da kai tsaye wurinsa aka zo kila ayi tamanin Annabi Ibrahim zai iya yi ko Annabi Adam, don a nuna darajansa. Ya ce nawa ne wannan ai, ina zuwa. Ya tafi kawai, ya tafi tafiyar gaban al'arshi ya faɗi, ya yabi Allah da kalmomin da shi ma a lokacin aka cusa masa su bai san su ba, kuma ba taɓa cusa wani kalmomi ne yabo wanda zai yabi wani da su ba irin wannan kalmomin. Ya yabi Allah ta'ala, ya sujjada, Allah ta'ala ya ce masa irfa ra'sak, salto da washfa tushaffa, daga kanka Tambayi duk abin da kake so a baka, ka nemi ceto a baka ceto. To a lokacin sai ya nemi ceto a zo a yi hisabi. Na sha faɗa wannan hadisi yadda ya koro a wasu ruwayoyin sai ce ummati ummati. To ai ba al'ummarsa kawai zai ceta ba, ash-shafa'atul kubra ne. Shi yasa Ibnu Abil Izz a cikin shirin Aqidat Dawiya ya ce galibi wannan shi ya shahara, sai ya kawo ruwayoyin da suke nuna yana neman ceton jama'a ne gaba ɗaya. Saboda haka yana son a zo a yi hisabi, shikenan sai a ce je kaza a zo a yi, shikenan ya ceci al'umma gaba ɗaya su fita daga wannan kangin da suke ciki. Shikenan Ubangiji ta'ala ya zo da mala'iku a zo a yi hisabi. To babu mai wannan ceton sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shine ya keɓanta da wannan. Wannan suna ake ce musu khasa'isu annubuwa, wato wasu ne daga ciki. Ina ji akwai karatun da na yi a farkon buɗe tafsiri, na yi bayani akan darajojin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da su wanda wani bai keɓanta da su ba, da shi muka buɗe tafsiri. Mai buƙatan ƙarin bayani ko ƙarin wasu darajojin sama da wanda malam ya kawo a littafin nan sai je nemi kaset ɗin.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.